Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da shi a daidai wannan lokacin. Sai dai ku ji yadda ƙasar ta Algeria ta shawarci sojojin da suka juyin mulki a ƙasar ta Nijar da kan cewa su riƙe mulkin na tsawon wata 6 kafin su dawo fararen hula da mulkin. Haka zalika kuma masu sauraro, za ku ƙara jin yadda rigima ke ƙara tsamari tsakanin ƙasar ta Faransa da kuma sojojin da suka yi juyin mulki a ƙasar ta Nijar. Sai dai masu sauraro, muke so da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin har ƙarshe. Kuma kazalika masu sauraro, shin kuna goyon bayan jakadan ƙasar ta Faransa ya bar ƙasar ta Nijar, ko kuma a'a kuna goyon bayan jakadan ya ci gaba da zama? Kuma kazalika shin masu sauraro, kuna so a dawo da Bazoum kan karagar mulki, ko kuma a'a kuna so a gurfanar da Bazoum a gaban kotu tare da tsohon shugaban ƙasar wato Muhammadu Yusuf duk a tuhume su da bisa cin amanar ƙasa, ko kuma kuna ganin ya dace kawai da a sake Muhammad Bazoum shi ma ya ci gaba da mu'amalarsa kamar yadda kowa yake yi? Amma masu sauraro, kafin mu tsunduma gundanar rahotannin, don wannan shine farkon ka mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Ƙasar ta Faransa tana ci gaba da ƙara matsawa sojojin da suka yi juyin mulki a ƙasar ta Nijar lamba, yayin da su kuma sojojin suke ci gaba da kunnen uwar shegu da ƙasar ta Faransa, da kuma yadda suke ƙara nuna tsana ga ƙasar ta Faransa. Hakan yana ƙara bakantawa shugaban ƙasar wato Emmanuel Macron rai. Haka zalika dai a halin da ake ciki, bai fi saura 'yan kwanaki 5 ba ƙasar ya rage wa'adin da sojojin da suka yi juyin mulki a ƙasar ta Nijar ya cika, waɗanda suka bawa jami'an sojojin ƙasar ta Faransa su sama da mutum 1,500 a ƙasar da su fice su bar musu ƙasar. Sai dai kuma tun wa'adin bai cika ba har an samu rigima tsakanin Faransa da kuma Nijar akan jakadan nata, ta ce cewa ba inda jakadan nata zai je. Ga dai wasu cikakkun rahotannin da aka haɗo mana tun daga ƙasar ta Nijar.
Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya jaddada cewa jakadan ƙasar a Nijar zai ci gaba da zama a ƙasar duk kuwa da matsin lamba da sojoji da suka yi juyin mulki a ƙasar ke yi na ganin ya fice daga cikinta. Macron ya jaddada cewa Faransa na nan kan bakarta na goyon bayan hambararren shugaban ƙasar Mohamed Bazoum, wanda ya ɗauke matakin ƙin amincewa da murabus da shugaban na Faransa ya jinjina. Farfesa Usman Muhammad na cibiyar horas da 'yan majalisu da ke Najeriya ya mana ƙarin haske kan matakin na Faransa.
A ƙarƙashin Geneva Convention, duk duniya sun riga sun rattaba hannun cewa duk ƙasar da suke da ambasada wanda gwamnatin ƙasar ta ce ya bar garin, za ta ba shi awa 48 ya tattara ina shi ina shi ya bar ƙasan. Sanda aka yi wannan ku, France ta yadda ba ta yadda ba, har yanzu ana na ana kiki kaka. Shi jakadan Faransa ba zai bar ƙasan Nijar ba, saboda su Faransa ba su yadda da gwamnatin da ke cin mulki ba a Nijar. To na daidai, ƙasar Nijar ƙasar 'yan Nijar ne. Wannan doka ba daga nasu kawai suka kafa ba, a'a, tun daga Geneva Convention ne na United Nations ne, kuma wajibi ne su ƙaura su bar ƙasan saboda lafiyarsu. A dage a ce ba zai dawo ba, ni ban ma taɓa jin haka ba. Sai dai kuma idan Faranshi tana neman dalili ne na afkawa Nijar din, domin duk abin da ya faru da shi jakada, ai kaga su ba za su bari ba. To amma saboda mulkin soja ne, bai ba Faransa da Macron dama ba su ce ba za su bar Nijar ba.
Wato Farfesa Usman Muhammad, bayan da sojoji da suka ƙwace mulki a ƙasar suka buƙaci ya fice. Mai magana da yawun ƙungiyar ta EU Nabila Massrali ta ce shawarar da masu jiyan mulki ɗin suka ɗauka na korar jakadan Faransa wani sabon sokana ne wacce sam ba za ta taimaka wajen ganin an warware rikicin diplomasiyar ba. Tana mai cewa ƙungiyar ta wato bata amince da sojoji da suka ƙwace mulki a Nijar ɗin ranar 26 ga watan Yuni ba.
A jamhuriyar Nijar kuwa, hukumomin mulkin sojan ƙasar ne ke ci gaba da tsare wasu malaman jami'o'i da suka bayyana rashin amincewarsu kan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin da ya gabata. Nisanta kansu ne daga wata sanarwa da uwar ƙungiyarsu ta fitar da ke kawo goyon baya ga juyin mulkin. Tuni dai ƙungiyoyin fararen hula a ƙasar suka fara tsokaci akan wannan batu. Daga Yamai, Cima'ila Isufu ta aiko da wannan rahoto.
Ƙungiyar ta malaman jami'o'in Nijar SNECS tun farkon yunkurin juyin mulkin na ranar 26 ga watan Yuli ne Ta fito ta bayyana ra'ayinta game da wannan juyin mulki, inda a cikin wata sanarwa da suka fitar suka nuna goyon bayan su ga sojojin da suka yi juyin mulkin. Sai dai 'yan kwanaki kaɗan bayan haka ne wani gunguna malaman jami'o'in daban-daban su kimanin 37 suka sa hannu ga wata takardar mai cin karo da waccan ta farko, suna masu nisanta kansu da wannan mataki. Hakan yasa shugaban majalisar ta CNSP Janar Abdurrahman Tchiani ya sa hannu kan wani ƙudiri da ke tumɓuke dukkan masu wasu makamai daga cikin malaman 37, kahin daga bisani ma jami'an tsaro su yi awon gaba da wasu daga cikin su. Tuni dai wasu ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam suka fara kiraye-kiraye ga sojojin da su yi hatara, kamar yadda Malam Abdu Sidi na haɗin gwiwar ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam na COD ya bayyana.
Bai kamata ba a ce dan mutane sun tsoma bakinsu, sun haɗa albarkacin bakinsu, a je ana ta kakkama su. A bari daidai wa daida da dokoki sun ka tanada, a bari mutane su haɗe albarkacin bakinsu. 'Yan ƙasa su ma kar su tadda zaune tsaye, abin da zai sa ƙasanmu ita ma ta samu rauni, har waɗanda a ƙasashen waje waɗanda ganin suna mana barazana su samu hanya.
Ko da yake shugaban ƙungiyar ruwa da ke fafutukar kare ilimi a ƙasar Ahmadu Rufa'i Lawan cewa yayi matakin da soja suka ɗauka kan waɗannan malamai yayi daidai.
Wa'ansu tsirari mutum 37 cikin wajen mutum ya kai 900 suka zo saboda dalilai na siyasar su, suka ce a'a, su ba su amince da wa'anga hukumomi ba. To, da wa suka amince? Kenan ya kamata wa'annan wanda suka hijirce ma gwamnati, tunda wannan abu shi ake ce ma rebellion à l'autorité de l'État. Abin da ya kamata a ma wa'annan mutane, a gurfanar da su gaban koti.
Sai dai kuma a nashi ɓangare shugaban ƙungiyar farar hula ta Mojen Malam Siraji Isa na ganin wasu gungu ne na mutane ke ma sojojin ingiza mai kan turuwa.
Abun da suke hura ma sojawa iska ganin cewa hakika a kama wane, a karkarta wane, a walakantar da wane, a tozartar da wane, suna nan kusan sojawa kuma kowa ya san su. Wannan milkin kama karya da wannan soje ke son su shinhiɗa a jamhuriyar Nijar, muna jan kunnuwansu, muna musu hannunka mai sanda. Batta yiwuwa a ce kai dan kana jagoranci ka ce sai kowa ya bi ka, sai kowa ya faɗi abin da kake so.
Sai dai abin tuni a nan shine yayin jawabin shi na ƙarshe ga 'yan ƙasa, shugaban majalisar CNSP Janar Abdurrahman Tchiani ya ƙara jaddada aniyar su ta barin 'yan ƙasa su rinka bayyana albarkacin bakin su, kamar yadda a sanarwar sojojin ta farko ta daren juyin mulki suka sha alwashin yi, inda suka ce ba za su tauye kowa ba, ɗauko daga 'yan farar hula, 'yan adawa da sauransu. Cima'ila Isufu daga Yamai, Jamhuriyar Nijar.
Masu sauraro, duka-duka 'yan takaitattun rahotannin kenan dai da muka samu nasarar zakulo muku su a daidai wannan lokacin. Masu sauraro, za dai mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashinmu na comment akan irin ƙara matsin lamba da ƙasar ta Faransa ke yi wa ƙasar ta Nijar, da kuma yadda ƙasar ta Faransa take bakin cikin da har yanzu an gagara kai farmaki domin dawo da Bazoum kan karagar mulki. Masu sauraro dai za dai mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin, musamman ma kan shawarar da ƙasar ta Algeria ta ba wa Nijar akan cewa kada ta sake ta yi wa jakadar ƙasar ta Faransa wani abu bayan yanke masa wuta da kuma ruwa da suka yi, ba sun ƙara yin wani abu ba, saboda ƙasar ta Faransa za ta yi amfani da wannan damar gurin ƙara ƙaimi gurin kai farmaki ƙasar ta Nijar. Kuma kazalika, shin kuna ganin ya dace sojin da suka yi juyin mulki a ƙasar ta Nijar su yi nan da wata 6 su dawo fararen hula da mulkin su, ko kuma a kuna ganin su yi shekara 3 kamar yadda suka ɗiba, ko kuma a kuna ganin su ci gaba da mulki a ƙasar ta Nijar ta har illa masha Allah?